Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mugunta kashi na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sara ta ɗaura da basu labarin duk abin da ta sani tsakanin haini har ƙarshe. Ummi durƙushewa ta akan gwiwoyinta, ta ɗaura hannu akan ta saki kuka mai sauti. Shi ma ya kasa tashi a inda yake zaune. Bai taɓa shiga tashin hankali da tozarci haɗi da mugun jin kunya ba a rayuwarsu irin yau. Mami ko mata ta zauna ta dafe kanta da hannunta domin wani irin juya mata yake tare da sarawa. Idan aka gwada jininta a lokacin, tabbas ya hau. Rahima ku take sosai ƙarshen haɗe da gunji. Ji take yi dama ta mutu ta huta da ganin wannan baƙar ranar. Ubaidu kuwa zama ya dafe kansa, hawaye masu zafi suna sauka a kuncinsa. Abba shine a tsaye tun da ya dafe kansa da hannun damansa, ya lumshe ido, ashe sankarewa ya tsaye basu sani ba. Sai da ya faɗi wasu a ƙasa ta ɓarin hagu kafin suka fahimci halin da yake ciki. Rahima ta tsandara ihu ta zo kansa tana jijjiga shi. Shikenan Ummi, kin kashe mana Abba, na shiga uku, wallahi bana ƙaunar ki. Ina baƙin cikin kasancewar ki uwata, wallahi idan abban mu ya mutu kotu za ta raba mu da ke. Haka ta yi ta sambatu, Ubaidu da Mami ne suka yi ƙoƙarin duba numfashinsa, amma ya yi nisa ba sa jin sa. Hankalinsu ya ƙara tashi, suka haɗu suka kama shi zuwa wajen mota da ƙyar. Suka sanya shi a baya, Rahima ta fito suka wuce da shi asibiti su ukun. Suka bar Ummi, Haidar da kuma Sara tsaye cike da tashin hankali. Ummi cikin tsantsan ƙiyayya take duban Sara, gaba ɗaya ji take yi da za a bata dama ta kashe wani, to lallai sai ta kashe Haidar da Sara. A yanzu ba ta da maƙiyan da suka fi su. Su ne wanda suka yi mata katanga ga farin ciki da duk wani kwanciyar hankalinta. Ta suma magana cikin ƙunar rai haɗe da zubar hawaye a fuskarta. Na yi da na sani, da damar sanin ka Haidar, haɗuwata da kai ya zama min babban musiba. Allah ya isa tsakanina da kai. Kuma ka gaggauta dawo min da kuɗina domin kasuwar ta tashi da komai ya fito fili. Ai ni ne zan ce haɗuwata da ke ya zama min masifa. Ni da na biyo riba kuɗi har kimanin miliyan 10, sai gashi na tashi da miliyan 2. Ina matuƙar da na sani akan ɓata lokacin da na yi a gidanki, wanda bai jawo min komai ba sai tarin damuwa, kuma kuɗi wallahi ba zan dawo da su ba, na ci bilis. Haka ka ce? Eh, haka na ce, ba zan bada ba. To Allah ya isa, insha Allah idan ka ci kuɗin nan sai sun hana ka kwanciyar hankali. Ni ma Allah ya isa min, tsohuwar banza kawai. Ummi ta fashe da kuka, Haidar ya ɗauki jakarsa yana ƙoƙarin fita. Sara ta dakatar da shi. Wallahi Haidar, ba zan taɓa yafe maka ba tunda ka lalata min aure na. Insha Allah sai ka yi mutuwar wulaƙanci. Ha ha ha, ina ce da son ranki kika biye mun? To duk addu'ar da kika jero a kaina, ki sani insha Allah sai ta faɗa kanki, yar iskar banza. Ki gode wa Allah da cikin ki ya zube, da kin goye ɗan shege dan ba sake gani na zaki ba, balle ki ce ni ne ubansa. Yana faɗar haka ya fice biya su waje. Gaba ɗayansu kuka suka saki mai cin rai. Ya rusa musu rayuwa tare da sa su cikin azal, ya kuma bar su da tashin hankali. Sosai nadama ya riske su wanda ba shi da amfani. Ummi ta kalli Sara. Ke ce duk kika jawo wannan masifar, amma da asiri na a rufe yake saboda rashin tarbiyyar ki kika biye masa har yana yi miki ciki. To sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha tunda kin lalata min aure. Wai Ummi, har yanzu baki sadu da ba? To wai akwai babban mara tarbiyya irin ki? Ai ni ke kika jefa ni a masifa, kuma insha Allah Allah sai ya saka min. Tana gama faɗar haka ta wuce sashin su tare da sanya kiya ƙofa don ba ta ƙaunar wani cacar baki da Ummi, domin damuwa da rabuwa da mijinta kaɗai ya ishe ta. Ummi ma ɗaki ta wuce ta kwanta kan gado rigingine, hawaye kawai ke malala a gefen kuncinta. Ji take yi dama ana mai da hannun agogo baya, tabbas da ta sauya rayuwarta gaba ɗaya. Tabbas da ta sauya rayuwarta gaba ɗaya. Ta mai da shi kyakkyawan niyya. Yanzu babbar damuwar ta halin da Abba ke ciki wani ta san su ne sila. Addu'a take Allah ya tashi kafaɗinsa ta nemi gafararsa, duk da ta san abu ne mai wuya ya ci gaba da zama da ita, amma ko da ya sake ta za ta so ya yafe mata domin haƙƙinsa da ta ɗauka abu ne mai wuya, ba za ta wulaƙanta ba. Hatta 'ya'yanta ma ba za su so su ƙara raɓarta ba. Sai yau take ganin gaba ɗaya 'ya'yanta sun yi gado ne daga mummunan halinta. Da a ce ta kasance uwa ta gari, tabbas da su ma sun kasance na gari, mutanen ƙwarai. Sauƙinta ma Rahima bata yi lalacewa Umar ba. Asibiti. Suna isa asibiti aka wuce da shi cikin wani ɗaki. Dr. Muhammad da wasu nurse suka soma aiki a kansa, shi yasa ko da Inno ta fita neman dakta ba ta same shi ba. An sanar da ita yana aiki, madadin ta dawo ɗaki, sai ta tsaya jiran sai fito ta sanar da shi Lubabatu ta farka. A zatonsa ba daɗewa zai yi ba. Shi yasa Lubabatu har ta fita bata sani ba. Su Mami suna ƙofar ɗaki sun yi jigum-jigum, hankalinsu a tashe.
Minti 30 Dr. Muhammad ya ɗauka ya yi sa a ceto numfashinsa, sai dai yana unconscious. Bai farfaɗo ba. Minti 15 kenan Inno tana tsayuwa jiran fitowarsa. Sai gashi ya fito, Ubaidu ya tare shi da tambayar halin da Abba ke ciki. Yace cikin kulawa, "Ku kwantar da hankalinku domin mun shawo kan numfashinsa, sai dai a halin da ake ciki yana cikin doguwar suma. Za mu kai shi ɗaki shi kaɗai wani babu hayaniya da zai takura shi. Sannan ma insha Allah muna fatan ya farka da kanshi. Zan ɗaura shi akan maganin da zai taimaka masa." "Shi kenan, mun gode likita," cewar mami. Sai ga nurse ɗin sun turo gadon zuwa ɗakin da aka sauya musu kusa da na Lubabatu. Su mami suka rufa musu baya, likita kuma ya wuce reception zuwa ofis ɗinsa. Yana shiga ya ga Inuwa tsaye, ta tare shi da cewa, "Likita, Lubabatu ta farka, tun ɗazu nake jiran ka in faɗa maka." "Okay mama, mu je na ganta ko?" Ya ce tare da bin bayan Inno. Yana shiga ɗakin suka ga wayan ba Lubabatu ba jarirai. Da sauri Inno ta ce, "Ina suke? Ko an sauya musu ɗaki ne?" Dr. Muhammad ya ce, "Babu yadda za a sauya ɗaki ba tare da na bada umarni ba. Ki dai bincika ko tana bayi. Amma me yasa ma za ta tashi daga kwanciyar da take, ita da aka yi wa surgery jiya? Duk da plastic ne, amma ya ciwo da saura. Da saura sosai." Inno ta duba bayi ba ta ciki. Sai ya ɗaga waya ya kira reception, ana ɗauka ya ce su zo ɗakin. Ya faɗa musu lambar. Cikin sauri sai ga nurse ɗin sun iso. Ya kalle su ɗaya bayan ɗaya. "Hope gaba ɗayan ku wanda suka yi night duty ne a nan?" Suka ce, "Eh, yau weekend sai 10 za a canje su." Ya girgiza kai tare da tambayar su ko an sauya mara lafiya da ke ɗakin wani ɗaki ne? Suka tabbatar masa da ba a sauya mata ba. Nan fa hankalin Inno ya tashi. Likita ya sanya a kira masa securities da suke cikin asibitin, ya ce su haɗu a reception. Kana ya ce nurse ɗin su je su jira shi, sai suka fita. Ya kai dubansa ga Inno. "Mama, ko da kun shirya haka ne don magana kuɗin da za ku ciko? Domin gaskiya babu yadda za a ce ba a ga mara lafiya ba lokaci guda haka. Kuma wannan asibitin ba taɓa samun wannan matsalar ba." "Wallahi tallahi likita, babu abin da muka shirya. Hasali ma na je kiran ka ne ɗazun domin ka zo ka duba ta. Amma babu yadda za a yi na ce mu gudu alhalin bata warke ba." Likita ya girgiza kai kawai ya fice, Inno ta bi bayan likita zuwa reception. Sun samu duk ma'aikatan sun hallara, nan fa ya soma bayanin ba a ga wata mara lafiya ba. Har da yara 'yan biyu da aka cire mata su jiya. Hankalin mutanen asibiti ya mugun tashi. Na likita ya dinga tambayar security, suka tabbatar masa da ba su ga fitarta ba. Nan take sa a duba CCTV. Sai gashi sun ga lokacin fitarta ta baya. Sai kuma suka ga fitarta gate ɗin asibitin. Hakan ya tabbatar musu ita ce ta fita da kanta. Mamaki ya kama Dr. Muhammad tun da yake bai taɓa ganin mara hankali ba irin Lubabatu, wacce take son kashe kanta tsabar jahilci da tsantsan ƙuruciya. Ya tabbatar da akwai wadataccen ilimi a kanta, ba za ta aikata hakan ba, duk da ƙarancin shekarunta, domin har zuwa lokacin bata kai shekaru 20 ba. Nan dai magana ya dawo sabo akan Inno suka yi mata ca, cewar da haɗin bakinta na Lubabatu ta gudu. Inno sai kuka take tana ta rantse-rantse, wasu har zaginta suke ta yi. Dr. Muhammad ne ya ƙwace ta tare da yi musu gargaɗi akan su shiru da magana gudun kar abin ya fita waje a samu hanyar sukar asibitin. Sai ya sallame su. Ya ce Inno ta shiga ofis ɗinsa. Ta shiga ta wuna, ya kuma tambaye ta akan ta faɗa masa gaskiya. Abin da ta faɗa ɗazun shi ne ta kuma maimaita masa. Ya ce to dole za ta ci gaba da zama a asibitin. Zai kira 'yan sanda su domin su dubo Lubabatu su kamo ta. In ba haka ba gaskiya za a sa a kama ta a rufe ta har sai an ga Lubabatu. Shi damuwarsa ma tana cikin babban riski, komai zai iya faruwa da ita. Inna cikin kuka ta amince da za ta zauna a asibitin har sai an samu Lubabatu. Idan kuma ba a ganta ba, za ta sanya a kawo musu cikon kuɗin su sai su bar ta ta tafi. Dr. Muhammad ya amince da haka, ya yi mata mutunci ne saboda abokinsa. Ya kira wani ɗan sanda da ya sani ya shaida masa abin da ke faruwa. Ba ɓata lokaci suka zo asibitin. Suka tambayi Inno ko tana da hotonta, ta ce ba ta da shi. Sai ta yi musu kwatance, suka ce za su baza jami'ansu a ko'ina har su gano inda take. Dr. Muhammad ya buƙaci da su yi binciken cikin sirri saboda kar mutuncin asibitin su ya zube. Haka suka rabu. 'Yan sanda suka koma station tare da kiran sauran station ɗin. Suka faɗa musu kamannin Lubabatu da su taya su duba ta a cikin jihar Kaduna da kewaye. Nan da nan suka bazama aikinsu. Lubabatu suna isa cikin gari ta ce ya sauke ta, ta bashi kuɗinsa. Ta sauka da ƙyar a napep ɗin tana cije leɓenta saboda ta fara ganin jiri. Sai kuma ta tare wani napep ɗin ta tambaye shi. "Malam, ka san gidan marayu?" "Eh, akwai wani a Kabala. Kwastin akwai kuma a Barnawa. Wanne tafi kusa?" "Na Kabala ya fi kusa, kuma mai riƙon marayun musulmiya ce. Sannan ma tana yi ne domin taimako ga marayu. Na Barnawa kuma na gwamnati ne. Yau mu je na Kabalan." Ya ce kuɗinta 500, ta ce su je.
Sai ta shiga ciki tana riƙe da 'yan biyun cikin hijabi. Kuma ikon Allah har a lokacin ba su tashi ba. Suka kama hanyar gidan Hajiya Mariya, uwan marayu. Ba su yi wani daɗewa sosai ba suka isa. Da yake ba can cikin Kabala ba ne, suna farko farkon GRA ne. Suna isa ya sauke ta, ta bashi kuɗinsa, ta buga gate, mai gadi ya buɗe mata. Ta shiga tare da tambayarsa, uwan marayu tana nan? Kamar yadda ta ji mai Napep ya faɗa mata, domin tun da ta hau yake bata labarin matar. Har da sunanta ya faɗa mata. Mai gadi ya ce tana ciki, sai ta wuce ciki tana tafiya a hankali. Saboda gaba ɗaya gajiya ya nuna a jikinta kuma babu ƙarfi. Ga yunwa, ga jiri da ke fuskarta, ga kuma inda aka yi mata aiki yana yi mata ciwo. Har ta isa cikin gidan sosai ta ga mata da yawa, ga yara wasu suna wasa, wasu kuma ana yi musu wanka. Wata tsohuwa ce ta tare ta da cewa, "Baƙuwa, daga ina, wa kike nema?" "Wajen uwar marayu na zo." Tsohuwa ta ce ta jira ta. Ta fara isar da saƙonta. Sai ta shiga ciki, Lubabatu ta samu wani kujerar roba ta zauna tare da mai da numfashi a hankali. Ba jimawa tsohuwar ta dawo ta yi mata iso zuwa ciki. Lubabatu ta bi ta a baya har zuwa babban falon gidan. Ta ce ta zauna a kushin, ta shiga zuwa ciki don sanar da Hajiyar. Lubabatu ta fara kwantar da yaran a kujera two-seater, ta gyara musu kwanciya. Kana ta zauna a hankali yadda ciwon kar ya yi mata zafi. Sai ga Hajiyar ta fito ta samu waje ta zauna. Lubabatu ta gaishe da matar ta amsa fuska sake tare da cewa, "'Yan mata, daga ina?" "Yara na kawo miki 'yan biyu, duka mata, in za ki riƙe su. Jiya na haife shi, ganin ba zan iya riƙe su ba yasa na zo na kawo miki su madadin in yadda su a titi." "Me yasa kika zaɓi ki kawo su nan akan ki riƙe su?" "Ni marainiya ce, ban da kowa a garin nan. Daga ƙauye aka kawo nan aikatau a wani gidan masu kuɗi. To sai tsautsayi yasa yaron gidan ya min fyaɗe na samu ciki. Shine iyayensu suka kore ni. Haka ni ta yawo a gari ban da wajen kwana sai rumfunan masu shago. A haka har cikin ya tsufa. Da na fara naƙuda shine wasu mutane suka taimaka suka kai ni asibiti, shine na haihu. Wallahi ba zan iya riƙe su ba kuma bana so in zubar da su, shi yasa na kawo su nan." "Babbar magana. Amma me yasa biki kai su gidan aikin ki ba, ki ba su 'ya'yan?" "Sun yi ikirarin za su kashe ni idan na ƙara komawa. Ni dai don Allah ki taimake ni, in ba haka ban san ya zan yi da su ba." Lubabatu ta ƙarasa cikin raunin murya har da hawaye saboda tsananin ciwon da inda aka yi mata aiki yake mata. Ga jiri na damunta. Uwar marayu ta tsira mata ido, hakika ta yarda da duk maganarta tare da tausaya mata. Ta ce cikin kulawa, "Shi kenan, zan amshe su, kuma duk lokacin da kika tashi son ganin su za ki iya zuwa. Amma fa akwai masu kuɗi da suke zuwa su ɗauki 'ya'ya akan za su riƙe su a matsayin nasu. Idan an samu wanda suka ce suna so, zan ba da su." "Babu matsala, na gode." Matar ta tashi ta isa wajen yaran da suke a kwance. Cikin ƙauna ta ɗauki Husaina tana ƙare mata kallon. Ko ba tantama yaran na Lubabatu ne domin ta hango tsantsan kamanninsu da ita. Lubabatu ta miƙe da ƙyar ta ƙare mata godiya tare da sallama. Ta fara tafiya za ta fita, tana sa ƙafarta a wajen falon. Hassana ta farka daga bacci tare da tsandara ihu. Nan take Husaina ita ma ta farka suka fara kuka ba ji ba gani. Lubabatu ta rintsa ido ta buɗe, hawaye na zuba a idonta. Dole yasa za ta rabu da su domin ƙiyayya da take wa Haruna ba za ta iya renonsu ba. Ƙila ma har ya yi musu illa. Akan haka ta fara ta gwara ta rabu da su har abada ta huta. A hankali za ta mance da su saboda babu ɗigon ƙaunarsu a zuciyarta, saboda ta tsane su sosai. Haka ta fita daga gidan tana jan ƙafa. Nan da nan da ƙyar ta iya kaiwa titi ta tsaya minti 2 sai ga mai Napep. Ta tsaye da shi tare da tambayarsa asibiti mafi kusa a unguwar. Ya sanar da ita wani private hospital, ta ce ya kai ta. Ta shiga ta kwanta tare da rakar salati saboda duhu-duhu da dishi-dishi da ta fara gani. Ga jikinta babu inda baya kwankwatsa. Kafin su kai asibitin ta fice daga hayyacinta har ta suma. Mai Napep ya shiga tashin hankali da tsoron kar ta mutu masa a mota. Da sauri ya isa asibitin har ciki ya yi fakin ya fita. Ya kira nurse suka zo da gadon ɗaukar marasa lafiya suka ɗauke ta tare da bus ɗinta. Mai Napep yana ganin sun shiga da ita ya ja motar sai ya gaba ba tare da ya amshi kuɗinsa ba. Daman burinsa ya sauke ta ya gudu. Suka shiga da ita wani ɗaki. Daga baya nurse ɗin ta je ta kira likita ya zo ya tambayi 'yan uwan mara lafiya. Suka ce wani mai Napep ne ya kawo ta wanda suke zaton ɗan uwanta ne. Ya sa a kira shi. Sai suka samu ya tafi. Suka koma ciki tare da faɗawa likita ya yi ta musu faɗa. Akan ta za su a fara duba ta domin hannunta da ta dafe a cikinta yasa suka buɗe rigarta. Sai suka ga aiki ne aka yi mata. Na likita ya bincika sosai ya tabbatar da tana buƙatar jini a jikinta. Ya buɗe wajen da aka yi mata aikin ya tabbatar da aikin sabo ne bai jima ba.
Sai sake mata dressing, su ne ɗaura ta akan drip tare da yi mata allurori. Kana ya ce wata nurse ta zauna da ita, idan ta farka ta sanar da shi. Sai ya koma ofis ɗinsa ya zauna domin ci gaba da duba marasa lafiya. Wayar sai ya ɗauko ya duba, sai ga missed call da yawa, ciki har da na abokinsa Dr. Muhammad. Shi ya fara kira domin ya san kiransa yana da muhimmanci, musamman akan aikinsu, don ya tabbatar yana asibiti a lokacin. Ko kila zai tambaye shi wani abu ne da ya shige masa duhu, domin sun saba yi wa juna haka. Yana ɗauka suka gaisa, likita ya tambaye shi ko lafiya. Dr. Muhammad ya nisa tare da bashi labarin abin da ya faru a asibitinsa na guduwar Lubabatu, ya ɗaura da cewa, "Na kira ka ne dama ko da an kawo maka wata mara lafiya akan matsalar da ya shafi surgery ka sanar da ni, wataƙila ita ce." Likitan ya sauke numfashi tare da cire gilas ɗin idonsa. "Abokina, ɗazuna wani mai napep ya kawo mana wata mara lafiya ya gudu. Hakan na duba ta domin a suma take. Ko da na duba ta akwai sabon surgery a jikinta kuma tana buƙatar a ƙara mata jini." "What? Ya kamaninta yake? Ƙaramar yarinya kuma Bafulatana. Akwai yara twins a tare da ita?" "A'a, ita kaɗai ce." "Ok, taimake ni ka koma ɗaki, zan kira ka video call sai ka nuna min fuskarta." "An gama na wajena." Sai sa katse wayar, likitan ya koma ɗaki da Lubabatu take. Minti 2 sai ka kiran Dr. Muhammad. Likitan ya ɗauka tare da nuna masa fuskar Lubabatu. Da ƙarfi Dr. Muhammad ya ce, "Wallahi ita ce, don Allah ka taimake ni ka sa ta a motar asibitin ku a kawo ta Garkuwa. Insha Allah zan ba su na mai. In ta farka ka yi mata allurar bacci. Ta yi doguwar suma, za ta iya ɗaukan dogon lokaci kafin ta farka. Kuma kar ka damu, yanzu za su kawo ta. Don Allah kar ka ba su komai domin ka ƙarfin haka a gurina." Dr. Muhammad ya yi godiya sosai, suka yi sallama. Likita ya fita zuwa waje yi wa direban su magana, yasa aka shigar da gadon ɗaukar mara lafiya zuwa ɗakin da take kwance, suka ɗauke ta tare da fito da ita. Cikin ƙanƙanin lokaci suka sanya ta a mota tare da faɗa wa direba inda zai kai ta. Shi yasa nasu guda ɗaya a bayan tana tare da ita ko da ta farka. Aka suka ɗauki hanya zuwa Garkuwa. Suna isa, Dr. Muhammad ya fito farfajiyar asibitin tare da wasu nurse. Direba ya buɗe musu baya suka fito da ita tare da kai ta ɗakin da ta gudu. Inda tana ganin su ta shiga murna da hamdala. Wajen Allah ko ba komai da wata zai wanke ta daga zargin da suke mata. Aka kwantar da ita a gadon nurse ɗin suka maida ta mota. Kan Dr. Muhammad ya yi wa nurse ɗin da direban Insani suka wuce suna godiya. Ya koma ɗakin da Lubabatu take ciki ya faɗa wa Inno duk yadda aka yi. Inno ta yi masa godiya. Kana ta tambaye shi twins, ya ce ba ta tare da su. Sai ta farka za ta faɗa musu inda ta kai su. Yasa aka haɗo masa kayan aiki ya ɗora mata jinin da za su ƙara mata. Ya ce idan ta farka ta sanar da shi ta hanyar danna wani abu da ya bata. Zai ji ƙararrawa a ofis ɗinsa. Ya ce kar ta fito, ta bar ta ita kaɗai fa. Inna ta ƙara masa godiya ya fice. Sai a lokacin ta ji hankalinta ya kwanta sosai. Ta ƙura wa Lubabatu ido tare da yin tunani barkatai a kanta. Ta sauke numfashi ta kira Hanne ta sanar da ita cewa an ga Lubabatu, za ta iya dawowa ta kawo musu abin kari da ruwan zafi. Dama tun farkon ɓacewarta ta ce mata kar ta dawo asibiti, ga abin da ke faruwa. Hanne ta shiga damuwa sosai akan haka, shi yasa yanzu da Inna ta kira ta cewa ta dawo farin ciki ya cika ta. Sai da ta shiga tunani inda Lubabatu ta kai yaran. A haka dai ta kamo hanya ta dawo asibitin. Hankalin Dr. Muhammad ya kwanta, duk da ba twins amma yana da yaƙinin cewa ta san inda suke. Tana farka dole ta sanar da su inda ta kai su. Ya kira 'yan sanda ya sanar musu ta dawo, ya yi musu godiya tare da cewa zai tura musu wani abu a akawun ɗinsu. Suka yi sallama. Ɓangaren Abba kuwa yana nan kwance da suka kawo shi. Mami tana zaune a farar kujera gab da gadonsa sai tafa masa addu'o'i take. Ubaidu da Rahima suna gefe a zaune cike da damuwa. Sai addu'a suke yi a zuciyarsu da fatan Allah ya sa ya farfaɗo. Sai wajen ƙarfe 5 na yamma Lubabatu ta farka. Inda suna zaune jugum-jugum ta fara buɗe idonta a hankali. Har ta buɗe su duka ta ƙura wa saman ɗakin ido. Sai take masa kallon yanayin ɗakin asibitin da ta gudo. Da sauri ta kallo gefe sai ta ci karo da su Inno. Ta ɗago hannunta ta murza idonta domin ta tabbatar farke take ko mafarki ne. Sai ta ji Inno na cewa, "Alhamdulillah, ke Hanne ta farka. Dan na wani abin da likita ya ce mu kira shi da shi." A zabare Lubabatu ta yi ƙoƙarin yunƙurawa sai ta kasa. Sakamakon zugin da surgery ɗinta ke mata, sannan ma jikinta babu ƙarfi. Tunanin ta shiga yadda aka yi ta dawo asibitin. Tashin hankali ƙara ya bayyana a fuskarta. Sai take ganin lamarin kamar a mafarki. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Masu sauraro.